'Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne, Baban Nana Halifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, na ƙara dawo muku da wani mujarraban sirri. 'Yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, wannan sirri da kun ka gansa, Allahumma ya Batuta, yadda kun ga na turo muku shi. To 'yan uwa, ko ina so in kwatanta muku yadda ake wannan tasirifi ne idan, amma shina da dokoki, 'yan uwa. Ma'anar abu na farko za ka yi, za ka samu kaza baƙa ko zakara baƙi. Kaza baƙa ko zakara baƙa wadda ada horutta biyar. Ko kaza ko zakara, duk abu mai farutta biyar. In kaza baƙa ka samu mai horta biyar tana yi, in zakara ka samu baƙi mai horta biyar shina yi. To bayan ka samu kaza baƙa wadda ada horta biyar, 'yan uwa ya kamata ku saurara da kyau saboda tambayoyi. Za ka samu kaza baƙa mai farutta biyar. Idan ka sami kaza baƙa, sai ka zo ka aje ta. Idan ka aje ta, za ka samu ainihin takardu, za ka yanka daidai adadin manyan kuɗaɗe na ƙasarku, amma shina aiki da shekarunka. In shekararka 20 ne, za ka yanka takarda 20, 'yan jaka goma goma su 20. In shekararka 25 ne, za ka yanka takarda 'yan jaka goma goma 25. In shekararka 30 ne, za ka yanka 30. Kenan duk shekara guda ana yanka jaka 10 guda. Kamar annan, idan ka gama yanka wannan takardu, in shekararka 25, sai ka yanka takarda 25. To sai ka samu album wannan wanda ake sawa kuɗi, to sai ka sa su a ciki. Idan ka sa a ciki, wannan aiki ana yi ne ranar Lahadi ne. Bayan ka sa a ciki, to ranar Lahadi idan za ka hawa aikin, za ka shiga ɗakin da babu kowa, babu kowa, kuma ana ɗebe kaya ne kakaf. Za ka ɗebe kaya na jikinka kamar yadda ka zaka duniya, to haka za ka maida ka za koma ka ɗebe kaya na jikinka kakaf gabaki ɗayansu. To ana fara aikin ne zuwa 23 heures, a ƙare shi ƙarfe 1 na dare ake so a ƙara rubutun. Wannan ɗalasumai da kun gani su a ƙasa, za ku ga akwai ɗalasumai ga suna a ƙasa. Su za ka rubuta wa a allo, za ka rubuta su ƙafa 444 a allo, sai ka wanke su. Idan ka wanke su, ita waccan kaza baƙa mai horta biyar, sai ka yanka ta, sai ka ɗebe kai, sai ka ɗebe jinai, sai ka ajiye su gehe, sai ka ainihin ka dafa kazar. Idan ka dafa kazar, su ainihin cinai da ƙafafu, su ana za ka ainihin sa su cikin tukunyar ƙasa, sai ka gashe su suma. Amma ana son kakin ƙarfe 1 ka ƙara aikin. Kakin ƙarfe 1 ka ƙara aikin. Kuma ranar ne ake son a yi aikin a ƙare shi. Idan ka dafa kazar ka ci, wannan kai da ƙafa sai ka ƙona su, sai ka ɗauko ainihin, in ka ƙona su, don wannan rubutu da ka rubuta ƙafa 444, za ka raba shi kashi biyu ne wa. Rabi za ka zuba, za ka dafa kaza ka ci. Shi kuma rabi shi kuma za ka ɗau wannan kai da cinai da ka ƙona, sai ka zuba a ciki. Idan ka zuba a ciki, ana samun zobe na azurfa mai kyau wadda babu melange cikinta, azurfa mai kyau, sai ka kaɗa a cikin rubutun, sai ka cikin ƙwarya, sai ka rufe, sai ka toka. To ba a buɗe abin sai tsawon sati guda. Bayan sati guda sai ka tafi ka ɗau zoben. Idan ka ɗebe ki zoben, sai ka sa a hannunka, sai ka dinga wanke hannunka tsawon kwana 3 da rubutun. Za ka wanke hannunka tsawon kwana 3 da rubutun. Da wansa haki sai ka samu da swahi, za ka ɗauko wannan takardu da ka yanka, sai ka bayan ka yi addu'ar da kake buƙata, ka yi addu'a, ka roƙi Allah, to sai ka zamna. Idan ka zamna a bisa a tafinka na sallah, to za ka aje waɗannan takardu a ƙasan tafinka. Za ka karanta wannan addu'a da kun ganta ƙafa bakwai, Allahumma ya Batuta. Za ka kawo ‘yan Allahu kun fa yakun, to za ka karanta ta ƙafa bakwai, sai ka buga Ka buga ainihin inda takardun suke, ka buga takardun su uku. Kana buga su uku sai ka ɗauko albamban. To insha Allahu za ka ga sun koma kuɗaɗe duka gabaki ɗaya. Duk abin da ka yanka ya koma kuɗaɗen ainihin kuɗaɗe na ƙasar ku. Manyan kuɗaɗe ake son ka yanka daidai kuɗin. Eh, 'yan uwa, da fatan dai mun fahimta yadda na faɗa muku. 'Yan uwa, a yi a gani, idan an kai kuma insha Allahu za a tarar da abin da muke faɗa.